Wato tarihin Albara'u ɗan Malik. Kuma insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 53. An gani ko? Shafi na 53. To, kafin mu ci gaba, abu na farko dai janyo hankali ne ga 'yan uwa musulmi akan abin da muka saba faɗa kullum cewa a ci gaba da addu'a. Musamman za mu ga shugaban ƙasa ana ta kiraye-kiraye akan wannan batun haraji. Ko ba komi dai wannan haraji al'umma ba su fahimta ba, mutane da yawa ba su gane ba, amma ya dage ya cije dole sai an yi batun harajin. To duk wanda ya fi ƙarfinka ai bai fi ƙarfin Allah ba ko? To kuna da bakinku, sai ku ci gaba da yin addu'a. Ya Allah, kai ne ka bashi mulkin nan, Allah ka kwaci. Muna ganewa? Ai ta roƙon Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa a haɗe da zaluncinsa, domin duk abin da zai cutata wa al'umma, ya tsoma al'umma cikin wahala da damuwa, to idan aka ce ba a so, kamata ya a bashi. Amma saboda buƙata ta musamman, rashin ƙoshi da arziki ko dukiya ko kuɗi, wannan magana an ƙi a aje ta. Don haka wannan tsari na tax reform bill, wannan tax reform bill da ake magana na haraji, muna Allah wadare da shi. So da abu ne wanda ba mu fahimce shi ba kuma ba mu son shi. Idan ba mu fahimta ba, ba mu so, fatanmu shi ne a bari. Idan mun ce a bari, a yi abin da muke so, an ƙi a bari, to ai akwai Allah ko? Kuma akwai addu'a ko? To za mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake da hannu cikin wannan haraji, yadda ya hana mu zaman lafiya, Allah ya hana shi zaman lafiya. Ana ganewa? Kada a gaji, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a babu dare babu rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan sharri da ake nufin mu da shi da wasu munanan manufofi na azzalumai. Abu na biyu, muna hangen ababe da suke ta tasowa a jihar Kano na batun shugabanci da jagoranci. Wasu mutane suna da kamar siffa ta shaidanu. Idan aka ce shugabanni sun samu saɓani, to wani ƙoƙari yake yi saɓanin ya faɗaɗa maimakon ƙoƙarin gyarawa. Ai kaga shugabanni shugabanni ne. Idan aka ce ana saɓani tsakanin manya da shugabanni, babu wanda yake shan wahala kamar talaka. Akwai wani mawaƙi, in zan iya tuna, wani Tijjani Gandu, haka suna yake ko? To shi kaɗai ne ya yi magana mai kyau ni a wanda na ji. Maganarsa magana ce ta hankali, magana ce ta natsuwa, kuma magana ce ta wanda yake da alamun yana yi don Allah. Muna ganewa ko? Shi ya yi magana mai kyau. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah kuma ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. A duk lokacin da wani yanayi irin wannan ya taso, sai kai iktifa'i da addu'a. Musamman da yawa za ku ji ina bayani akan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutum ne mutumin kirki, natsatse, kuma jiha ta yi dace da gwamna. Jiha ta dace da gwamna, ta dace da jagora. Jihar Kano ba ƙaramar jiha ba ce, ƙaramar hukuma 44 a jihar Kano. Kaga magana ce babba. Duk wanda aka ɗora masa amanar jihar Kano da al'umma irin na jihar Kano, an ɗora masa babban aiki da yake buƙata a yi masa ainihin addu'a. So don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin kawo daidaito, ya kuma kawo ainihin kyakkyawar fahimta tsakani wato ya ka juna. To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, jan kunne ne da aka saba ji. Mu musulmi, dan rage nauyin ko a waje-waje. Mu al'umman musulmi ba komi ba ne Ba komi muke ganin wasu sun yi ba mu ma mu afka mu kama yi. Ba cikin masallaci ba, waje dai, a bar na cikin masallaci duka saboda masu karatu. Jama'a, muna ganewa? Mu musulmi ba komi muke ganin gama gari sun yi sai mu ɗauka mu yi ba. Mu a wajenmu yau ba sabuwar shekara ba shi, ba abin da ya dame mu da wannan sabuwar shekara, ba ma yin ta. Muna da sabuwar shekarar musulunci. Mu watan Rajab muke yau, 11 ga watan Rajab, shine watan da ya zo ta hannun manzanmu Annabi Muhammad. Don haka hankalinmu ya koma kan abin da ya shafe mu da abin da ya shafi addininmu. Wannan Gregorian kalanda, kalanda ce ta kafirai, kalanda ce mai sunan gumaka. Ba mu da wani alaka da ita in banda 'yan mulkin mallaka da suka ƙaƙaba mana ita. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gyara zuciyarmu. To idan mun duba baya, mun ji cewa Albara'u ɗan Malik wani mutum ne a sha'afa a gabara ko wani mutum mai ƙura, mai siririn jiki, amma akwai jarumtaka. To wannan shine Albara'u ɗan Malik. Shi kadai an yi fito na fito, ya iya samun nasarar kashe wajen mutum 100 a wajen fafatawa na ainihin fito na fito. Har ma aka yi mai wani take cewa kada a yarda a bashi shugabancin wata runduna saboda kada ya halakar da ita. Shi Albara'u ɗan Malik bai san tsoro ba, bai san ja da baya ba. Muna ganewa? Shi abin da ya sani, in ya tunkari wuri, ya tunkare shi kenan. Domin ji cewa an samu wata lalura bayan rasuwan manzon Allah, yadda mutane suka shiga addini, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ko idan taimakon Allah ya zo shi da cin nasara, za ga mutane suna ta shiga addinin Allah jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To babu ko shakka ana ta shiga addini a lokacin manzon Allah. Bayan annabi ya rasu ya koma ga Allah, sai mutane suka kama fita daga musulunci. Abubakar ne Siddiqu ya tsaya tsayin daka wajen ganin yayi maganin wannan fitina. To an ɗan fafata tsakanin musulmi da rundunar suwa Musailamatul Kazzabi. Ina mana tariyar baya ne ko runduna ta Musailamatul Kazzabi. Musailamatul Kazzab ɗaya ne daga cikin mutanen da ya ce shi ma menene? Shi ma annabi ne. Ana gane wannan? Wannan ko dai a rage ko a kashe shi. To za mu tashi wadarat bainal fariqaini raha ma'arakatin darusin ko yanzu ga yaƙi ya kaure tsakanin rundunar musulmi da kuma waɗanda ba musulmin ba, ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid, wanda Khalid dan Walid shi da kansa ya duba ya ga tsarin da yaƙin ke tafiya a kai ba daidai ba ne, ya canja tsarin yaƙin, ya ware mutan Madina, ya ware mutanen Makka gefe guda, mutanen Madina gefe guda, kowane mutane ya tsara su, ya shirya su. To bayan an gama shiryawa, wadarat bainal fariqain raha ma'arakatin darusi, nan ne ɗan aya na yaƙi mai zafi ya gudana. An san ɗan aya? Ɗan aya yaya dai? Ko dai 'yan Abuja ne? Wai ba ku san wani abin da mata ke niƙa da shi ba da? Ko ba ku zo ba lokacin ba a haife ku ba matasa? Dutsen niƙa ba yana da ƙwallo ba, abin da ake shine ɗan aya ai. Eh, magurji. To kaji magurji, wannan ɗan gari ne. Wasu na cewa ɗan aya, wasu na cewa magurji. To shine raha ɗin, wato ɗan aya na yaƙi. Kasan in yaƙi ya zafi ko? To ɗan aya na yaƙi, magurji na yaƙi kenan, ya gudana tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Aka yi yaƙi mai ɗan karan zafi. Lam ta'rif hurubul muslimina laha nadhiran min qabl. A duk tarihin yaƙin musulunci ba su taɓa ganin irin wannan yaƙin ba. Ai kaga akwai tarihin yaƙe-yaƙe ko na musulunci, amma ba a taɓa ganin yaƙi irin wannan yaƙin Yamama ba. Yaƙin yayi zafi. Wa sabata qaumu Musailamata fi sahatil waqa. Anan ne mutanen Musailama Suka cije a fagen daga, suka yi tsaye.